على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan kai ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bayan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, a yau cikin yardar Allah za mu tashi kan darasi na 83. Muna cikin wannan littafi ne na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda yake mana bayani ko sharhi dangane da abin da ya shafi harshakin littafin nan na wato Al-Akhdari da Sheikh Abdulrahman, Allah ya gafarta masa. Kuma muna dab da karkare wannan littafi a cikin babun nan mai tsawon gaske, wato babu sujudu sahawi, babu ne yake bayani akan sujjadar rafkanuwa. Bayanai da yawa sun gabata a cikin wannan babi dangane da abubuwan da suke kasancewa a sallah na kuskure, ƙari ko rage ko kuma wani abu na kokonto, da kuma ƙare-ƙare da mala ya zo mana da shi na wasu abubuwan da za su iya rikita mu a cikin sallar, wanda kuma hanyar da za mu bi a makale, a daidaita, a saita ba su da wani wahala. To, Allah ta'ala ya samu kammala lafiya. Amma insha Allah ta'ala yau za mu je ƙarshen darasin insha Allah. To, za mu tashi a inda mala yake cewa idza sallama al-imam, idan liman ya sallama qabla kamali salatihi, kafin cika sallarsa, sallah bata cika ba, sai ya zauna aka yi tahiya ya yi sallama. To, da bata cikan nan ba, waɗanda ke bayansa sun fahimci haka. To, abin da hukunci yake, mala ya ce sabbaha bihi man khalfahu, wanda ke bayansa sai masa tasbihi. Mutum ɗaya ne, biyu ne, huɗu ne, da yawa, an cika masallaci. To, don haka sai ya yi abin nan dai da muka yi bayani a satutukan da suka wuce, sai ya ce subhanallah idan maza ne, sharaɗin kenan. Idan mata ne kuma fa, sai su yi tafi da aka rab, ta yadda liman zai fahimci cewa ai yayi sallama, alhali kuma sallan nan fa da sauranta bata gama cika ba. Wannan shine abin da zai faru. Fa in saddaqahu, mala ya ce idan ya zama da cewar an gaskata wanda ya tasbihin nan cewa subhanallah, domin ana sanar da shi sallah fa bata cika ba kai sallama, to in ya gaskata haka, kammala salatahu, to sai ya cika sallar tasa. Hukuncin kuma da zai biyo na gyaran sallar, wa sajada ba'da salam, sai sujada bayan sallama. Wani hukunci ne kenan? Sujada ba'adi. To sai ba'adi. In yi ba'adi, sallar kawai ta gyaru. An ce subhanallah, ya sallah fa da saura bata cika ba liman, kuma kai sallama, ya to shikenan. Abin da za a yi, to sai ya ƙaraso, sannan kuma sai ya cika abin nan da ya rage. Amma wa in shakka fi khabrihi, idan yayi kokonto a cikin labarinsa, wato labarin wanda ya bashi labari, subhanallahi ɗin nan shine labarin, ce a ai sallar da saura bata cika ba, to ya gaskata labarin, a in yi kokonto a cikin labarin, yana ganin anya kuwa, ko dai garin ne, ko zafin garin ne, ko tsadar rayuwar, duk wanda yana faruwa yanzu. Mun yi bayani da yawa. Yanzu ana iya samun matsala tsakanin liman, ladan da sauransu, ko yana ta faruwa yanzu. A kwanan nan ina jin an ɗan samu irin wannan kokwanton ya fa ƙirga. Wani, ina jin sati ɗaya da ya wuce baya, wani yake faɗa mun da la'asar, sallar azahar, liman ya dinga rangada karatu a bayyane sallar azahar.
Eh, to garin ne mala. Ya dinga ranga da karatu kuma aka yi ta subhanallah subhanallah, wallahi bai ji ba. Sai da ƙyar suka taro shi. Kuma fa an yi raka'a farko, da ya tashi ta bima sai ya sake ɗauko karatu a fili. Shi ma sai da aka yi ta subhanallah subhanallah. Kayan miya fa kaɗai ba yanzu ya zama bala'i malam. Kayan miya, tumatir, tumatir. An yi wata tsutsa wai ta sharon. Tana nan duk gonar da ta shiga saboda haka sai ta tada shi. Maƙotan gonan ma saboda haka duk sai ta gama da su. To fi sabilillahi wannan lamarin malam, ko farar shinkafa za ka ci da mai da yaji, Allah sai ga abin da za ka kashe yana da yawa. Ai shi yasa ta wani ɓangaren ma shi ma mining ɗin nan ba ya yi amfani ba. Wannan da ta fashe ɗin. A to an ci mutane da yawa sun yi ciniki, duk ta kuma tsire an ce da an cinye ta da ta fashe. To yan fawa da ake ɗan yi kun ga yan fawa ma ya ruguje. Ana ɗan ba da 30,000 mutane na jin daɗi. To yanzu ina 30,000 ɗin ita ma babu. Balle magidanci mala. To balle wanda yake da nauyin al'umma a kansa, kana limanci, wannan duk ba wani abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki. Kuma wannan fa bayanan duk da malam yake yi ɗin nan, duniya na kwance, abin da sauƙi, akwai amana, akwai gaskiya, akwai daidaito. Idan ka fita ba wanda yake tunanin ya kware ka, kai da ka fita baka tunanin ka kwari wani, kuma ka tabbatar duk inda ka tafi kasuwarka ko aikinka kana cikin rufin asirinka. Amma a haka sai ka yi rafkanuwa a cikin sallah. Bata cika ba, amma ka ɗauka ta cika. To balle kuma yanzu. Ai muna maimaita kullum saboda su waɗanda Allah ya ba nauyin da madafun ikon su gane halin da ake ciki. Wanda yake Abuja fa shi duk bai san wannan ba. Wanda yake cikin esin da idan an ɗauke wuta shi bai ma san an ɗauke ba. Saboda kawai sai dai ga kawai ta kifta. Yana da automatic generator wanda kawai wutar tana ɗauke kawai sai dai kif ya kama. Kuma esinsa na ci gaba da aiki, haskensa yana nan, abincinsa bai canja ba, maikon abincinsa bai canja ba. Wallahi ba zai san wannan ba. Rashin lafiya shi bai san magunguna sun yi tsada ba. Kasuwanni shi yana cikin babban mall, yana cikin supermarket, baya sanin duk waɗannan abubuwan ne. To dole sai ana faɗa. Mutane na shan wahala, tsadar rayuwa, tsadar dalar nan, tsadar man fetur, cire subsidin nan ya haifar da mutane da yawa matsala. Idan ana ta tsiraru sun cinye subsidy, to kuma da yawa kuma sun shiga azaba, da yawa sun shiga wahala. Tukwanen mutane duk sun riga sun kafe wallahi malam. Inda bai kamata a ci kanzo ba yanzu za a ci kanzo. Inda bai kamata a ci waɗannan abubuwan nan a zo abin da da Bahaushe na ruwansa da wani wai abu shi wai dan malele. To yaushe za ka ci wannan abun? Saboda kawai ruɗe ne fa. Ruɗe ne da manja kawai da yaji za a barbaɗa maka ka ci. Amma yanzu gashi ci ake, komai ya riga ya zagon ya lalace. To kuma wannan ba ni mantawa dan akwai wani masallaci shi ma kusa da me ya faru. Kiran sallah ladan fa ya zo fa yake yi, amma da ya zo ƙarshen kiran sallah sai ɗauka iƙama yake. Sai gashi yana kada kamata salati, kada kamata sala. Ya manta. Ya manta. Kuma ina ladanan da shi kuma wai ranar Juma'a fa ya tafi kiran sallar azahar kuma a ƙaramin masallacinsu. Ya zo kawai dinga rangada kiran sallah, sai dai kiran sallah tsaf ya gama. Ashe wai Juma'a ce ranar fa, ba nan za a yi sallar ba. To duk garin ne malam. Garin ne da gararen garin da ake ta fama. Dole wallahi sai an yi wani abu. Ku taimaka mutane, ku taimaka bayan Allah a sassauto da abubuwa, a sa ido. Kuma ko palliative ɗin nan fa duk da ake ta raba fa, har yanzu ba za ka ji an ce ga wani liman da aka bawa ba. Wannan tallafin da ake ta rabawa ko a ƙaramar hukuma ko a gwamnatin jiha, ina ake? Ina ka ji an ce ga na malamai? Yanzu duk an yi rabon shinkafar gwamnatin tarayya, an raba masarar gwamnatin tarayya, an gama, an raba abin nan. To ko da misali ni dai ko na kusa da ni ba a ba mu ba, to ka ji a nesa an ba wani ko? Kaga za ka ɗauka ana abin. Amma in aka yi ma wallahi sai dai kawai dai kai ka ji labarai a ce an raba, wa aka bawa, to baka sani ba.
To kuma kai yanzu kana liman, a cikin mamunka ma gaba ɗaya kaf ba za ka iya ware mutum ɗaya ka ce ga wanda tallafi ya zo hannunsa ba. To me aka yi kenan? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan limaman su ne shugabanninku, wannan limaman su ne jagororinku, wannan limaman su ne kullum suke tafiyar da ku akan abin da zai ceci rayuwarku a duniya, ya ceci rayuwarku a lahira. Amma idan ya zama yanzu kun zo ana ta sallah irin wannan, an bar su a rikice, gidajensu a rikice, ba su da nutsuwa, ba su da kwanciyar hankali, sallah kullum aka zo sai rafkanuwa. Ai na faɗa mana wancan makon, arzikin da Allah ma ya mana shine wallahi karatun Alƙur'anin da su limaman kullum a cikin karatun Qur'ani ake. Saboda ai wannan da zikirillahi tatma'innul qulub din, da ambatan Allah zakata ke natsuwa. To wannan da yasa shikenan sai ake ta samun natsuwa. Amma ba da haka ba, musifa ta yi yawa. Allah ya yi mana, Allah ya ka sauƙi. To saboda haka wa in shakka fi khabrihi, mala ya ce idan ya zama na cewa shi liman yayi kokonto a cikin labarin da aka basa na cewa sallan nan fa akwai alamun cewar wato ba a cika ta ba aka sallame, sa'ala adlaini. To don haka ya halatta a nan sai liman sai tambayi wasu masu adalci guda biyu, adalan mutane guda biyu ya tambaye su, haka ne? Wannan ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya kawo. Sun yi sallar la'asar. Da suka yi sallar la'asar sai ya zama na cewar manzo Allah da aka yi biyu sai ya sallame. To nan kuma sai aka nuna yadda ladabi yake, ba hayaniya za a yi wa liman ba. Shine sai abin nan akwai Zulyadaini, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zaune sai ya ce, a kasratu salati ya Rasulullah am nasita? An rage sallar ne ya ma'aikin Allah ko mantawa kai? Sai manzo Allah ya jo sai ya ce, abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne? Ce gaskiya ne ya Rasulullah. Daga nan sai aka ci ko sallar, shikenan. Kun ga sai aka gama. Wannan hadisi ne ingantacce, ya tabbata. To ya halatta liman sai ya tambayi wasu adalai guda biyu. Don haka a nan mala ya ce wa jaza lahum al-kalamu fi zalik, an halatta musu yin magana a cikin wannan, ya halatta. Kaga wani wanda baya zuwa karatu me zai ce? Sai ya ce kaga sun yi magana a cikin sallah, sallan ma ita lalace gaba ɗaya. To bata lalace ba, sallah tana nan, ya halatta a yi magana. Wa in tayaqqana al-kamal, idan ya zama na cewar liman har yanzu yana da yaƙini sallan nan cikakkiya ce, babu inda aka rage ta, to idan yana da yaƙini, amila ala yaqinihi, sai ya aiki akan wannan tabbacin nasa, ya aiki akan yaƙininsa, ma'ana ya tsaya akan ta cika yanda ya sallaman nan akan daidai yayi. Wa taraka al-adlaini, sai ya bar waɗannan adalai guda biyu, ba sai yayi magana da su ba, babu buƙatar yayi magana da wani. Illa yaktharu an-nas khalfahu, sai dai idan mutanen da ke bayansa sun yawaita, aka dinga bata cika ba fa, a karmakan lau da saura liman, ai sallan nan fa ka sallame amma fa akwai saura. To in mutane sun yi yawa da maganganun, to fa yatruku yaqinahu, malai ya ce to ya ƙyale wannan tabbas nan da yake da ita. Sarkin yawa aka ce ya fi sarkin ƙarfi. Da haka duk yanda kake jin kanka idan aka yi taron dangi, to saboda haka an fi ƙarfin ka, to ka haƙura. Da haka wayar jo ilaihim, sai ya kome wajensu wannan abin da suka tabbatar na cewar bata cika ba, to nasu ne daidai. Don haka ya ƙyale wannan tabbas da yake da shi a cikin ransa cewar sallar nan fa ta cika. Wannan shine abu mafi sauƙi kuma shine daidai da abin da ake buƙata. Da haka idan muka lura da karatun, karatun yana bayyana mana yanda idan aka samu kokonto ta fuskar sallah bata gama cika ba kuma sai aka yi sallama. To don haka hanyar da za a bi a gyara ta mai sauƙi ne, cikowa za a yi. Misali yanzu da aka yi wannan raka'a guda biyu kuma sai aka zauna an yi tahiya, kun ga tunda biyu ce aka yi tahiya, me za a yi? Miƙewa za a yi. To kawai sai liman sai ya sallama a wannan lokacin, saboda ya yi rafkanuwar cewar wannan biyun ita ce ta huɗu. Yana sallamewa sai su koma musu yi wannan subhanallah, da aka sa an karar da shi akwai matsala.
To da suka ankarar da shi wannan matsalar, to shi kuma sai ya waigo, to sai ya ƙoƙarin yadda za a gyara, tunda ya tabbatar, ko in ya tabbatar da abin da suka faɗa ko kuma labarin yana ganin kamar akwai ɗan kokonto a ciki, to shine a nan sai ya tambayi waɗannan adalai guda biyu yaya. Yasa mala sharhinsa ya ce idan mutum ɗaya ne adalin nan, ya ce akwai saɓani, ba za a karɓi na mutum ɗaya ba. Bayan su mutum biyu, to saboda haka suka shaida, to sai miƙe tsaye, sai ya ci ko wannan cikamakin sallar da ta rage. Idan mai raka'a hudun ce yanzu kun ga an biyo bashin biyu, sai a ci ko wannan baya guda biyu, a yi tahiya, a yi sallama, sai kuma wasaja da ba'ada salam, sai kuma a yi ba'adi. To aka yi wannan sallar ta gyaru, kun ga ba wannan maganar rudin assalamu alaikum, to ko yanzu a tashi yanzu a yi sabuwar iƙama, saboda an rikice an ruɗe. Yadda nake ta faɗa mana ɗin nan cewar a sassauto da rayuwa. Na taɓa tafiya wata jiha tun ina secondary school. Wallahi na je na bi bayan wani limami. Shi a ƙarshe ma ita kanta rafkanuwan ma bayan an yi ta da aka zo ana ƙoƙarin a gyara, gaba ɗaya sai sake rikicewa ma a cikinta. Wallahi sai sake rikicewa. Nan dai kusan sai da masallaci ya raba gida biyu. Wannan suna ganin a yi kaza, wannan suna ganin a yi kaza. To duk rashin nutsuwa ne. In ba kwanciyar hankali, ka ko rigima a cikin gida ko fitinar yara takan ruɗe mutum. Ba wai lalle sai maganar abinci kaɗai ba, tabbas shinkafa kan ita ma ta ba da gudunmuwa mai yawa akan wannan matsalar. Shinkafar da zaka zo shikenan ka zo ka aune ta naira nawa, 500 ko ƙasa da naira 500, kuma mai kyau, yar Thailand ɗin. Yanzu ita ce zaka zo shikenan kana zare kuɗi kun san naira 4,000 sannan zaka auni shinkafa. Yanzu ran nan ana gaya mun akwai mutumin da kullum abin da yake buƙata, nan muke lissafawa, yana buƙatar shinkafa kwano 1.5 a gidansa da za a ci, kuma tuƙi na lokaci ɗaya. Sannan shinkafar kwano 1.5 ba za ta yi ba sai an haɗa da wake rabin kwano. To idan ka yi lissafi yanzu kawai abin da yake buƙata na awo 6,000, 6,000 yake nema. Yanzu wani sai ya buɗe baki zai ce, to me yasa ya tara iyalin? Me yasa ya tara iyalin? Shi kuma mai ɗaya da bai tara iyalin ba shi kuma ya ce wayyo Allah kuma ba. Kuma tara iyali alkhairi ne ko sharri ne? To saboda Allah yanzu wanda zai buɗe ido yana nema da fafutukar yanda zai nemo 6,000, ina zai je ya samu, wace harka zai yanzu ta 6,000 kulle yomin? Wannan duk ba a zo abubuwan da ake da buƙata saura wanda za a haɗa a sarrafa wannan abincin ya iya ciwuwa. Kuma kai mamaki yanzu mutum ya zo yana sallah na rafkanwa. Dole sai an tallafa, dole sai an yi bakin gwargwadon ƙoƙarin da za a gyara mana rayuwar. A gyaggyara, a gyara. In an gyara insha Allah za mu samu rangwame, za mu samu afuwa da waɗannan abubuwa. Kuma dole ya zamana cewar su gwamnatoci, musamman ma jihohin da ake da tsari na shari'ar musulunci, misali yanzu irin su Kano, Zamfara, Katsina da sauransu, wanda duk an ƙaddamar da shari'ar musulunci, kowa riga ya sani. Kuma za ka tarar da waɗannan jihohin, za ka tarar da suna da ma'aikata ta addini. Sannan ka zo ka samu akwai mai ba gwamnan shawara ta fuskar addini. Farko mu nan Kano ai muna da kusan ma masu ba da shawara kusan mutum biyu, muna da kwamishina na addini. To sannan za ka tarar akwai hukumomi na addini kamar Shari'a Commission, kamar Zakka Commission, kamar abin nan Hizba. Duka waɗannan wuraren za ka ga an samu. To su ake a tabbatar da wannan suna aiki yadda ya kamata, domin akwai abubuwan da ta wannan ɓangarorin hukumomin za a samu tallafi da gudunmawar yadda mutane za su zauna lafiya. Yanzu mu tuna kamar a lokacin can ma, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau, kun ga hukumar zakka ce ba za ta aiko wa liman buhun masara, buhun gero, kuma da kuɗi, kuma ya addu'a.
Yanzu hankalin liman ya kwanta ko bai kwanta ba? To zakka ce ta yi aikinta. Ai dalilin da yasa kenan da Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, sai ya ce aqamu sala wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda idan Allah ya ba su dama a doron ƙasa, a bayan ƙasa, suka samu madafar iko, ka zama gwamna, ka zama shugaban ƙasa, abinda ake so ka fara yi aqamu sala, ka tsaye da sallah. Dan hukumar shari'a ita za ta yi aiki. Hukumar shari'a ita ce za ta tabbatar da ana kiran sallah daidai, ladanai sun tsaya da kafafunsu, ana wa'azuzzuka, ana shiga kasuwanni, ana faɗakar da su ga irin alkhairan da yake cikin tsari na kasuwanci. In ba san kasuwanci a shari'a ba, to wannan nauyinsu ne. Saboda haka za su yi ta abubuwa, sai ka gari ya zauna lafiya, saboda me? Wa'azi yana gudana yadda ya kamata. Ya ce aqamu sala. Sannan nabi Allah ya ce wa atawu zakka, sai kuma ya zama na cewa zakka ta fara aikinta ita ma. Yanzu kwanan nan na ji wani program da aka zo aka yi Duniyar Mu a Yau, abin na gidan Radio Freedom. Akwai shugaban hukumar zakka na Sokoto, ya zo fiye da awa 1 ya yi. Wallahi za ka yi sha'awa, kuma ba wai karo ɗaya na ba, karo na farko ko na biyu kenan na ji shi ba. Ya zazo kuma ya yi gwamnatoci da yawa wanda shi yake shugabantar wannan hukuma ta zakka. Irin biliyoyin kuɗin da suke samu a harkar zakka ba, sun haɗa kai da sarakunansu, kuma Allah ya taimake suna ta samun alheri mai yawa. Ana taimakawa jama'a, ana taimakawa mutane. Sai ya ba da labarin ne da ya fi ma ɗagan hankali, nan Jigawa, wadda daga cikin Kano aka balle ta, wallahi irin kuɗin da suka tara. Kuma shi mai martaba Sarkin Dutse marigayi, wanda ya rasu kafin wannan ɗan nasa ya hau, kowa ya shaide shi akan wannan himmar da yake yi wajen ƙoƙarin a tara zakka duk shekara, a tara abinci, a tara dabbobi, a tara kuɗi malam. To akwai inda ya kai Kano kasuwanci? To wallahi tuni da yanzu an fita daga cikin wannan bala'in malam. Wannan duk kukan da ake da hukumar zakka yanzu a ce ta tsaya da kafafunta tana yi, to da ba magana. Amma yanzu mu a Kano, yanzu ga gwamna ma zai cika shekara guda cif, amma fa har yanzu ba yi shugaban hukuma ba, ba yi kwamishina na ɗaya ba, ba yi kwamishina na biyu ba, ba yi abin nan membobi na gudanarwa ba. To kun ga a tsaye ake. Mai girma gwamna a tabbatar an yi wannan, ya zama a cika shekara gudan da za a yi, ya zama wani yana daga cikin abin da kai kanka za ka yi alfahari da shi cewar ga abin da aka yi. Allah ne da kansa ya faɗa, ba faɗa ta bace. Allazina yammakannahu fil ardi aqamu salat wa atu zakka. A zo a tarkato masu arziki su zo, saboda a baya waccan gwamnatin ita har hukumar zakkan ma wani ɓangaren ta sai da aka sayar. Akwai wannan zargin mai ƙarfi cewa an sayar da ita, ita ma ta lalace, abin baya aiki. To yanzu ma duk wannan dabar, in ana son a kashe wannan dabar, a kashe shan miyagun ƙwayoyin na ai wane ne, to irin waɗannan hukumomin a tada su su dinga yin aiki, a tashe su. Sannan sai Allah ya ce wa amaru bil ma'ruf, za su dinga umarni da kyakkyawan aiki. A nan Hizba ta shigo. Alhamdulillah, mu Hizban mu a Kano kun ga ai tana functioning, ta daga, tana aiki sosai sosai, tana aiki. Shehu Malami Daurawa, an zauna da 'yan TikTok, social media nan, kun ga waɗannan 'yan dramomin da duk waɗanda suke tururuwa su shigo Kano su zo suna ta lalata tarbiyyar mutane, duk an zauna da su. Wannan kun ga wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani da mummunan aiki. Kun ga wannan ma duk ya shigo. Amma ko ita ina tsammanin har yanzu ba ta da board. Sannan yana jan mataimakin commander general na biyu, shi ma har yanzu babu ita. Ya kamata nan ma a ce an cika. Yanzu kwanan nan ga bidiyoyi nan, tun ma Ramadan a cikin tafsir ma sai da muka yi wannan magana. Sai gashi an shigo ana kafa mimbari da komai a cikin ƙauyukanmu a jihar Kano. Kiristoci sun zo suna wa'azi da Hausa, ana batun maganar cewar Kano ana cewa babu Kiristoci, to akwai Hausawa. Aka ce an karɓi mutum 100 musulmai. Muna nan, muna da hukumomin, muna da hukumar shari'a, muna da hukumar Hizba, muna da hukumar zakka. A ce za a zo a yi mana wannan a jihar Kano bayan kashi 99.9 duk musulmai ne. To wannan ma muna jan hankali, muna jan hankali, sai an yi da gaske. Sun zo suna bubbugo wato littattafansu da ajami, Kuma ana shiga ƙauye kan mu ana ta rabawa. Duk waɗannan bidiyon ina da su. Wallahi sai an yi da gaske, saboda wannan aikin aiki ne na Allah. Kuma duk gwamnatin duniya idan ana son ta tsaya da kafafunta, wallahi sai ka kula da musulunci, saboda gaba ɗaya dama abin da ya kawo musuluncin da ya kawo. Yanzu kawai an ɗan gurɓata mu, an shigo da wasu abubuwa, wannan larura ce kawai ta samu gida tafiya kan wannan tsari na demokaradiyya. Amma a koma ga Allah, a bi Allah, a yi adalci, a yi gaskiya, a ba musulunci gudunmowa, to da wannan ne za a kai ga gacin da ake son a kai. In ba haka ba, to wallahi za a yi ta tsalle ne a wuri ɗaya, kuma ga babu inda za a je. Allah ta'ala ya gane da mu. To kamar yadda na faɗa dama, insha Allah ta'ala yau za mu karkare da darasin mu ɗin nan da muka yi. Mun yi zama ɗaya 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 zama 83 a cikin wannan littafi mai falala da albarka, wanda da yawa na jajja kunnen matasa, na ja hankali, ku koma makaranta, ku sa wannan littafin a gaba, ku makale masa. Dan mun yi wannan karatun an sa a kafafen yada labarai, mun jijji. Wannan ba nufin daga nan kuma shikenan an tsaya, a'a, a ci gaba. Duk wanda yake bibiyar wannan, na faɗa muku, zai zama to imaninsa ya ƙaru, tausayinsa ya ƙaru, da masa lafiya da kaucewa sabon Allah. Insha Allahu ta'ala za ku ga duk waɗannan abubuwa mutum ya daina ko mutum baya yin su. Allah ya mana albarka, Allah ya saka malam da alkhairi, shi kansa mai sharhin wannan littafi Allah ya saka masa da alkhairi. Allah, abin da duk muka faɗa na daidai a cikin wannan karatu, Allah ka sa mana albarka, ka ba mu lada. Abinda kuma ne kuskure, wannan daga gare ni ne, ajizanci na dan adam, ina roƙon Allah ya mun gafara, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya. Da haka alkhairin da muka samu, muna fatan Allah ya tabbatar mana da shi. Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya dorar da waɗannan gwamnatoci namu, ya fahimtar da su matsalolin da suka damu al'umma domin a tsaya a ga cewar an magance. Allah ya ƙara malamanmu lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya taimaki waɗannan limamai namu, Allah ya ba ka musu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Insha Allah ta'ala sai mako na gaba to za mu ji kuma ina muka dosa ko ina za mu kama da izinin Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.